نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna marhaban da sake saduwa a wannan shiri na ilmantarwa, tambaya mabuɗin ilimi, wanda ta cikinsa ne Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa a ɓangarori daban-daban a addinin Musulunci, wanda kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai ke ɗaukar nauyin kawo muku. To kamar da yadda masu sauraro kuke ji a ɗan tsakanin nan inda malam yake amsa fatawa a game da yadda ake harkokin kasuwanci da sana'o'i, inda a wannan gabar kuma a yau za mu fara ne da tambayar malam. Aro na san ana yin sa ne ba tare da sanya wani sharaɗi na ba da kuɗi ko wani abu ba ga wanda ya karɓa. Idan kuma aka sanya ya koma abin da ake kira haya, ita kuma malam yaya haya take?
To, haya ita dama ai sanannen abu ne, kamar kira'i ake kiransa da Larabci. Ka bani kaya haya na yi amfani da shi. Duk da a Musulunci haya sai an ƙaddara ma me zai, kamar yanzu mutumin da ya hayi mota, to sai ya faɗi me zai ɗora mata, tan nawa ne, kuma iya guri ina za ta je, sai mutum ya san wannan. Sannan aiki ne ka ɗauki mutum haya, ka ɗauki hayar wani abu da ake amfani da shi, sai ka faɗi iya aikin da zai. Don ka ɗauki haya akan za ka yi amfani da abu kilomita 5, ka yi amfani da shi kilomita 20. Ko kuma ka hayi abu za ka ɗora masa nauyin kaza, ka ɗora masa nauyi fiye da haka. Saboda haka wannan shi ma akwai ƙa'idodinsa guda uku. Na farko, a san me za a karɓa haya ɗin. Na biyu, a san yaya za a sarrafa shi a wajen yin haya ɗin. Na uku kuma a faɗi lokacin da za a gama haya ɗin. Misali a ce awa-awa za a dinga biya, ko kwanaki za a biya, ko kuma kaya zai kai masa wani guri in kayan ɗaukan kaya ne, ko wani amfani zai da shi zuwa lokaci kaza zai biya kaza. To wannan duka shi ma waɗannan sharaɗin guda uku in suka tabbata, to ana iya karɓar haya a yi amfani da shi kuma a da shi lokacin da aka faɗa bisa yarjejeniyar da aka yi, ba cuta ba cutarwa.
To malam, duk a wannan layin bari kuma mu shiga abin da ake kira bashi, bayar da bashi malam. Shi kuma yaya ƙa'idodin bayar da bashi yake?
Bashi yana da falala ka ba wa ɗan uwanka bashi. Yana cikin kyawawan al'adu na Musulunci, idan mutum ya shiga tsanani yana neman rance, a samu wani ya taimaka masa da bashi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani musulmi da zai taimaka wa ɗan uwansa musulmi da rance har sai ya biya, face sai Allah ya rubuta masa kamar ya bashi sadakar waɗannan kuɗin sau ɗaya. Ibn Majah ya rawaito daga Abdullahi ɗan Mas'ud da sanadi mai kyau. Shi kuma wanda aka bawa bashi da zarar ya samu sai ya biya. To sannan bashi, wato kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa a wannan hadisi, mafi alherin ku shine wanda ya fi kyautatawa wajen biyan bashi. Bukhari da Muslim ya rawaito wannan hadisi. Haka abin da bashi baya tabbata bashi sai korance kashi uku ne shi kansa rancen. Akwai rance ko bashi da rubutu, akwai bashi da jingina, akwai bashi da amana. Bashi da rubutu yana da sharaɗi guda biyar. Na karɓi bashinka ko ka bani bashi, amma sai an samu rukuni guda biyar. Na farko, kai mai ba da bashin. Na biyu, ni mai karɓar bashin. Na uku, yawan bashin. Na huɗu, mai rubuta bashin. Na biyar, shaidun da za su halarci ko su zama shaida akan an ba da bashin. Wasu ma sukan ƙara na shida, lokacin da za a dawo da bashin. Sai a rubuta waɗannan abubuwa sun tabbata sannan bashi ya tabbata. To wannan shine kashi na farko, wanda ita ce mafi tsawon aya Alƙur'ani da ta yi bayanin wannan, ita ce surar aya iza tadayantum a cikin suratul Baqara. Na biyu, bashi da jingina. Ka zo kana son bashi amma baka da kuɗi kuma babu ƙa'idodin rubutu, ko kuma ni ban gamsu da a yi rubutun ba. Sai ka kawo wani kayanka wanda ya kai miliyan 1 kana neman 800,000 bashi. Riƙe wannan kayan naka. Idan ka dawo min da Kuɗina in baka kayanka. Idan baka dawo min da kuɗina ba, a siyar da wannan kayan naka in ɗauki kuɗina. To wasu a nan sukan yi amfani da wannan ajiyar da aka ba su ta jingina. Yasa ake kiransa jingina, kana ka jingine ka jira. Ba wai ka hau ko ka ci ko ka sha. Har wasu na ji suna cewa wai kayan jingina kana ma iya ko da riga ce ka ci gaba da sawa, ko kwala ce ta ragowa in ya kase ka bashi. Ba gaskiya ba ne. Abin da aka yadda a sarrafa shi na jingina shine abin da yake da rai ko wanda zai lalace. Amma mutum ya baka jinginar jaki, abu za ka aje jaki ba tunda kullum sai ya ci sai ya sha. Ka dinga hawa sakamakon ci da shi da kake da sha. Ko kuma ka ce to tunda yana buƙatar ci da sha, sai dai fa ka dinga zuwa kana ci da shi da kanka kana sha. Ma idan gida ne ko wani kaya ne da ba zai lalace ba, sai kawai ka je ka ajiye a jira. In ko za ka yi amfani da shi, sai dai ka dinga amfani da shi a haya kai kuma. Can kana bin sa bashi, nan kuma kana haya da kayansa. Idan ka gama amfani da kuɗin, sai ka maimar da kayansa cewa ka biya bashin. Saboda haka, amma in kana amfani da shi can kuma yana tattara kuɗinka zai kawo ma, ya kawo maka kuɗinka daidai, kai kuma nan ka yi amfani da kayan, to ka yi wato ƙaradon ya jirul manfa'a. Ka ba da bashin da ya ja maka amfani, wanda hakan kuma wato musulunci bai amince ba.
Amma malam, kamar gona fa, idan wasu sun karɓi jingina gona ka suna nomawa, yaya?
To idan mutum ya karɓi jinginar gona, ai dama ba ma asali mai gonan ma an hana shi ya noma ba ne. Tana nan a matsayin jingina ma zai iya ci gaba da noma a basa ai. Tunda jinginan ai ba na noma ba ne, jinginan na gonar ce ita kan kanta gonar, ta yadda idan ya ƙi biya gonar za a siyar. Saboda mutum zai iya ba da jingina ya ci gaba da noma gonarsa, yana noma gonarsa kuma tana nan jingina. Lokacin da aka yi zai kawo kuɗin in ya ƙi, ai gonar za a siyar a biya wannan kuɗin. In kuwa jinginar da ya bayar ya daina nomawa, ya zama shi wanda ya karɓi jinginar ne zai noma, to sai dai ya noma ta a matsayin haya. Domin idan ya noma gonar ya ci moriyarta, kuma aka zo biyan bashi aka bashi bashinsa daidai, wannan noman da ya a cikin gonar, kaga ya zamo ya ba da bashi, wannan shine ƙarin da aka masa akan bashi, shine an bashi gona ya noma kuma an biya shi kuɗinsa daidai, kaga ya ci moriyar wannan noman akan bashin da ya bayar. Wannan shine kuma ƙardun ya jirul manfa'ati, wato bashin da zaka bayar ya jawo maka amfani akan wani sharaɗi wanda yana cikin riba.
Ma'ana dai in dai mutum ya karɓi jinginar gona, to ba shi ba noma ta, sai dai idan ya noma ya rinƙa biyan ainihin mai gonar haya.
Wanda ya aka bashi jinginar gona bai da iko ya noma wannan gonar a kyauta, a banza, a wofi. Sai dai ya noma ta akan bashi, ko kuma ya noma ta a cikin kuɗinsa da ya bayar bashi. Domin ba wai noman shine, ba noman da zai a gonar shine bashin ba. Shi bashin yana nan ai, gonar za a siyar idan aka rasa kuɗin. Haka gonar za a siyar idan ya kasa biya, sai a biya shi wannan mutumin kuɗinsa. Kaga ƙarshe abin da zai faru shine ya ci moriyar aiki a cikin gonar kuma an damar da kuɗinsa daidai, sai zama wannan shine ƙarin da aka masa. Wata rana wani sahabi yana bin wani mutum bashi, sai zama mutumin dan a ɗan kasan kullum shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari da bashi. Ba don komai ba saboda bashi za ka yi alkawari ka saba, za ka yi magana ka yi ƙarya. Kuma duk inda ka ga wanda yake bin ka bashi, duk jarumtarka sai ka ji nauyi, sai ka ji tsoro, sai gabanka ya faɗi, saboda ana bin ka kuɗi ko ana bin ka bashi. Saboda haka sai dinga siyan lemo da ayaba yana kaiwa gidan wannan sahabin. Kullum zai wuce sai ya sayi lemo da ayaba. Ashe shi sahabin duk sanda aka kawo sai yawa abun kuɗi. Kullum yana masa kuɗi. Shi ko yana bawa ne a matsayin a ɗaga masa ƙafa. Ran nan yayi sallama zai miƙo, sai sahabin ya fito yana gida ya ce masa to yau daga yau ka biya, kar ka sake kawowa. Ya ce me ya faru? Ya ce ai duk abin nan da kake kawo min dan na ɗaga maka bashin nan, ni ina masa kuɗi a cikin kuɗi na. To yau na ga abin ya kai daidai da kuɗi na, don haka ka wuce da lemonka da ayaba gida, ka gama biya na bashi. To kaga waɗannan su ne adalai wanda suke ba da bashi saboda Allah. Kuma dama asalin ba da bashi harka ce ta neman lada da yin taimako saboda Allah. Ba wai abu ne da ka bayar don ka ci moriyarsa ba ta hanyar riba ko kuma ta wata hanya da bata dace ba. Amma idan shi mutumin ne ya ji daɗi, ba alkawari ba ne, ba ƙa'ida ba ce, ba al'ada ba ce, ya karɓi bashinka, da ya tashi dawo maka da bashinsa ya ƙara maka wani abu.
Ba sharaɗi kuka yi ba, shi ya sa kansa. To wannan malamai sun ce babu komai. Domin wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ta karɓar bashin raƙumi. Da aka tayi za a biya mutumin, aka nemi daidai nasa ba a samu ba, sai Annabi ya ce a bashi babban. Sai ya ce domin shi ma kyakkyawan biyan bashi. To kaga kyakkyawan biyan bashi dan kawo mutum ka kyautata masa, daga cikin kyakkyawan biyan bashi ka kawo mutum ma abin da kuka yi alkawari, ai kyakkyawan biyan bashi ne. In baka kuɗi ko ka bani kuɗi ne amfani da su, in dawo maka da su lokacin da ya kamata, ai kaga kyakkyawan mu'amala ce. Amma a zo a baka abu kuma ka zo kai tauri, shi yasa ya ce wato taurin bashin mutum zalunci ne, kuma ya halatta a ci mutuncinsa domin a karɓi haƙƙin jama'a. Mutum aka zo aka yi ya biya yaƙi, to ana iya cin mutuncinsa ta hanya uku: ko a kai ƙararsa ya biya dole, ko a je a yaɗa shi cikin jama'a cewa ya yi zalunci, ko kuma a yi masa ma tafilisi, a zo a masa tonon silili, a siyar da kayansa gaba ɗaya, in an bi ƙa'idodin da shari'a ta shimfiɗa a biya jama'a, shi a masa tafilisi a bashi haka, domin ba za a bashi da haƙƙin jama'a ba. Tunda ta kai ana bin mutum bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallama a farkon musulunci yana cewa ma ba ma ya yi wa wanda ake bi bashi sallah. Sai daga baya wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa sahabbai, wanda duk ake bin sa bashi ma bashin yana kaina, a zo zan biya. Kaga duk wannan sauƙaƙawa ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam, haka ne wanda ake bin sa bashi, idan yana tsoron gamuwa da mai bin nan nasa bashi, an yafe masa sallar Juma'a?
Eh, fuqaha'u sun kawo wannan cewa idan mutum yana bin ka bashi baka samu abin da zaka biya shi ba, kuma kaga yana tare maka hanya, kamar ya ce to yanzu ina zan kama shi, to ina ga dai dole ne sai ya zo kamsu salawati, sai ka canza wani masallacin. Ko kuma ya ce to bari tunda ya ki zuwa kamsu salawati ya koma wani masallaci, bari in tare shi a Juma'a, tunda da ai duk girman gari Juma'a ɗaya ce, saboda haka sai ya ce bari in tare shi. To kayi dabara, sai malamai suka ce in ya san za a zubar da mutuncinsa ko kimarsa ta hanyar cin kwalarsa a sa shi gaban alkali, to an ɗauke masa sallar Juma'a. Sun duba dalilan da yasa aka ɗauke wa wasu, sai suka ga shi ma wanda ake bin sa bashi ba shi da halin da zai biya, yayi kama da irin waɗannan mutanen. Da aka sai malamai suka ƙirga shi cikin wanda aka ɗauke masa sallar Juma'a saboda tsoron ka a ci mutuncinsa a wajen bashi.
Malam, tambayar mu ta gaba tana cewa ne, Malam, katin waya na wayar salula ana saro shi ne ƙasa da yanda farashinsa yake. Kamfanonin sun yi haka ne domin mai sayarwa shi ma ya samu riba. Misali, katin ₦100 ana sayan musu ne ƙasa da ₦100, domin idan sun sayar ₦100 su ma su samu nasu. To amma idan suka zo musamman a karkara ba sa sayarwa a kan ₦100 ɗin, sai sun kuma ƙara ₦10 ko ₦20. To malam, menene matsayin wannan ƙarin da suke yi tunda sun ci a jikin kamfanin kuma sun ci a jikin mai saye? Daga Ado na Sha.
To, kamar yadda muka yi bayani ne a baya cewa duk abin da aka masa farashi akan ga yadda za ka siyar, ga yadda za a baka, baka da iko ka ƙara wannan abin. Sai dai idan wata wahala ce taka ta ƙaru a kai. Misali, kamata a ce su wannan kamfaninnikan sun samar da waɗannan kati nasu a duk inda suke da sabis. Don dama akan yi wannan ne domin a samu farashi na bai ɗaya a duk ƙasa. So in ya zama a wani guri yana zama farashinsa daban, yana nuna raunin waɗannan kamfaninnikan da rashin isar da waɗannan kati na buƙata zuwa ga ƙauyuka da birane. Abin da za a yi shi ne, ya kamata a ce su kamfaninnikan sun ji irin waɗannan abubuwa domin su gyara farashinsu ya zama na kai ɗaya birni da ƙauye. To amma kai da ka zo ka sara duk da waccan 'yan ribar da za a baka, kuma ya zama ka yi masa wata wahala taka zuwa wani guri, kuma ka gaya wa shi mai siye cewa ga abin da ake ciki, to ina ga wannan ba matsala ba ne, domin dama ba wai ƙarin ribar ne matsala ba, karya wancan tsarin shi ne matsala. Kuma idan watakila su kamfaninnikan ba su gyara irin wannan ba, to watakila wannan yana iya kashe musu kasuwa a wannan gurin. Idan har wani kamfanin suka fara kai nasu ya zama shi ana samu da arha, wannan ana samu da ƙari, to wannan yana iya karya farashin su kamfanin. Dama watakila sun yi haka ne domin a samu daidaiton farashi. Kuma a daidaiton farashi kana iya sa riba ga ɗan kasuwa cewa kada ribarsa ta wuce kaza, kai kuma za ka bashi kaza. So idan ya zama yana saiwa fiye da haka, to abin ya fita daga tsarin kamfanin, ya zama wani abu daban ta ɓangaren shi ko mai samun riba.
Ba za a ce yayi wani laifi ba, domin an san yayi wani aiki ƙari fiye da da zai dogara da waccan ribar, wataƙila sai dai a daina sai da wannan katin a ariyar ko a yankin.
Na'am. Malam, ga kuma tambayar da ta fito daga Amina Ibrahim Na'ibawa da take cewa, Malam, mutum ya iya shafa ruwan giya a wani guri a jikinsa da sunan magani, tunda dai ba shaye ba, ya iya shafawa?
To ai ta giya ba wai ce aka ka a sha kawai ba, fajitani buhu Allah ya ce. Ba kar ku sha giya ba, la tashribuha ba, fajitani buhu, ku nisanci giya. So abin da aka ce a nisanta, idan har ana wani amfani da shi kuma a matsayin wani abu, ai kamfaninnikan za su ci gaba da yin giyar, kuma daga wannan ne kuma za a koma shan. Saboda haka duk kowane irin abu da ake neman maganinsa a duniya za a iya samunsa ba ta hanyar giya ba. Saboda haka a haƙura da wannan maganin da ake da giya, domin Allah bai sa mana waraka cikin abin da ya haramta mana ba. Saboda haka shawara ta shine kada a sake amfani da giya a matsayin magani. A nemi maganin ko na shafawa ne ko na ma menene a yi amfani da shi. Kuma muka ɗauko ƙaulin malaman da suke ganin ma giyar najasa ce, ai kenan shafatan ma kuma ya zama wata matsala babba. Saboda haka abin da ya fi a nisanci giya ga baki ɗayanta, da shanta, da sai da ita, da dakonta, da dafa ta, da magani da ita, da shafa ta, duka a nisanta, tunda Allah ta yi faji ta buhu la'allakum tuflihun. Allah ta yi a nisanci giyan nan don a rabauta. So ba ma ta yi ka a sha ba, amma nisance ta kan ma a samu giya a yankunan da musulmi suke.
Na'am. Malam, ga kuma tambayar da take cewa akwai waɗanda na ga ba sa shan ruwa da zarar rana ta faɗi. Menene hukuncin aikata haka? Sannan kuma malam, yaya mutum zai gane cewa lokacin shan ruwa ya yi?
To alamar shan ruwa ta zo a cikin Alkur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi yaushe ya kamata a fara azumi, yaushe ya kamata a ƙare shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har sai wannan farin zare, wato alamar ketawan alfijir na gaskiya, ya bayyana a gare ku daga alfijir. Sai ce summa atimmu siyama ila al-layl. Sannan ku cika azumi zuwa ga dare. Kalman dare kalma ce da take da faɗi kuma take da yawa. To tambaya shine yaushe ne dare yake farawa? Wasu mutane da yawa sun ɗauka dare yana nufin duhu. Shi yasa magarib ba sa ɗaukanta a matsayin dare. Shi yasa ma wasu ke cewa ai ba a ce azumi zuwa magariba ba, ca aka zuwa dare. Sai mu ce wannan akwai rashin fahimta na ita kanta kalmar dare a wajen Larabawa. Domin magarib shashi ne na dare, shi kansa daren an kasa shi wajen kashi huɗu ko kashi biyar. In ka shiga cikin waƙoƙin Larabawa, duk sanda ba a hango rana, to wannan abin shi ake kira dare, ba sai duhu yayi ba. Dan duhun bai da iyaka, duhun yana da faɗi, duhu kuma ya dangana ga me ma kake hangowa. Saboda haka duhu zai iya zama duhun eriyarka, zai iya zama duhun abin da kake hangowa, zai iya zama duhu. Da haka lailu ba duhu yake, shi yasa ake cewa sawadul laili, ake cewa awwalul laili, ake cewa akhirul laili, ake cewa wasatul laili. Saboda haka magharib dare ne, yana cikin dare. Saboda haka idan mutum baya hango rana, to ya samu dare, domin ranan nan fa tana nan, hango ta ne kawai baka yi. Saboda haka duk inda ka ɗaga sama kai sama sosai zaka dinga hango ta. Saboda haka mutuƙar mutum baya hango rana, to dare yayi, lokacin cin abinci yayi. Sai ba duhun shine dare ba. Mutum ya koma lugha wajen ta'arifin dare da littattafan lugha amintattu waɗanda suka yi bayani akan asalin kalmar lailu, zai ga cewa lailu ya haɗa da wato magarib da isha da wastul laili da akhirul laili da har zuwa ketowar alfijir. Duk abin da yake wannan tsakanin ana kiransa dare. Dangane ga shi kuma abin da ake nufi da rashin gano rana shine ya zama gashi a fili fetal ne, amma kuma baka hangota saboda ta riga ta tafi. Ba wani abu ne ya rufe ta na hazo ko na hadari ko na guguwa ko na wani abu daban ba. A'a, rana gashi a sararin samaniya baka hangota, ta yi ƙasa da idonka ta yadda baka hangota, ba kuma wani abu ne ya kare ta, baka hangota ne, ta riga ta ba ka. To wannan shi ake kira dare. Wannan duhun kuma shi wani abu ne daban.
Tunda haka ne ai Allah ya kirawo daren ma wani guri isha, ba da salatul isha. Saboda haka dare ne yake da suna, akwai atuma, akwai isha, akwai magarib, akwai kaza, akwai da sauransu. Kuma ai shi kansa magarib daga garabati shamsu ne, daga garaba ne, idan rana ta zamo baka gano ta. Saboda haka daga nan farkon dare ya fara kuma zuwa can ƙarshen sa yake fitowa. Da haka wannan shine abin da ya zo a lugha, kuma shine abin da ya tabbata a hadisi, an fassara wannan aya ta Alƙur'ani da shi a aikace. To, wanda rana za ta faɗi ba su sha ruwa ba sun saɓawa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake cewa ku yi gaggauta buɗe baki, ku jinkirta sahur. Akwai hikima cikin gaggauta buɗe baki da jinkirta sahur, domin a daɗa tsuke maka lokacin azumin ne, tunda shari'ar musulunci an gina ta ne akan sauƙi ba akan wahala da tsanani ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, yuridu Allahu bikum al-yusra, dinullahi yusrun. Shi yasa aka ga in ka matso da sahur ka kuma gaggauto da buɗe baki, zaka ga lokacin da za kake azumin ya daɗa tsukewa. So da haka an daɗa samun sauƙi. Nan ka ƙure sai can kusa ketowa alfijir sannan ka daina cin abinci, nan kuma rana tana faɗuwa ka yi sahur, saboda ka yi buɗe baki, sai zama lokacin yin azumin naka ya tsuke ba tare da an abu. Kuma yake cewa ku yi sahur, a cikin sahur akwai albarka. Sannan kuma da rana ta faɗi wato sai a yi buɗe baki. Wannan shine salatul maghrib. Ai ba in haka ne, saboda waɗanda suka faɗi wannan su ba sa sallar magariba ma, su ba sallar magarib a gurinsu. Dalili saboda lokacin sallah an kasa shi uku a cikin Alƙur'ani, manzo Allah ya fassara shi biyar. Haqimus salata liduluki shamsi ila gasaqil laili. Da aka tuna ce ila gasaqil laili, su ba su da sallar magariba. Shi yasa ba su, tunda ba su sallar magariba ba, ko ba za su ci abincin magariba ba, sai sun bari tukunna rana gari yayi duhu sannan suke magariba. Tunda ba su da magariba, shi yasa suke azumin ma ba sa cin abinci sai wani lokacin yayi. Da haka aqimus salata liduluki shamsi ya shigar da azahar da la'asar, domin duk sai rana ta yi duluki ake yin su. Ila ga saƙin laili ya shigar da magariba da isha. Wa qur'an alfajari ya shigo da sallar asuba, inna qur'an alfajari kana mashhuda. Saboda haka masu cewa lokacin sallah uku ne ba biyar ba ne, su ne suke ɗaukan wannan cewa ba za su sha ruwa ba sai sun ga duhun dare, domin ba su ga magariba ba a cikin Alkur'ani. Kawai sun ga dare ne, sun ga tunda ba inda aka ce a yi sallar magariba ba ambaci, sun ce ba ambaci magariba ba, an ambaci aqimus salata liduloki shamsi ila gasaqil laili. Zaka gasaqil laili duhun dare kenan, da ba sa magariba sai rana ta yi duhu. Haka wannan fassara ce da ta sabawa abin da magabata suke kai gaba ɗayansu.
Na'am. Malam, ya halatta mace ta yi wa maza sallama idan ta iske su, sannan su kuma mazan idan macen ta yi musu sallama sa iya amsawa? Daga Musa Dattijo ɗan Hassan, ƙaramar hukumar Kura.
To malamai suna ga ba laifi mace ta yi wa maza sallama idan da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, ba wai keɓance wasu mazan ta yi da yi wa sallama ba. Wucewa za a yi taron maza ne kuma su zama mazan waɗanda suke na ‘yan uwanta ne ko danginta, kama a ce muharramanta ne, ba laifi ta yi musu sallama ko akwai muharramanta a ciki wanda za ta iya magana da su. Amma haka kawai mace za ta wuce kawai ka taron matsa ta za ta yi sallama, ina ga wannan ma ba ma al'ada ce da aka saba gani ba a cikin al'ummar musulmi gaba ɗaya. Mace ma ai kamata yanda taron maza ma a ce ta canza hanya ko ta koma gefe su wuce, ba mata da wata alaƙa da su da za ta yi musu sallama. Amma in akwai muharramanta ko dukansu muharramanta ne wanda tana iya mu'amala da su, in ta yi musu sallama ko suka mata sallama babu wani abu, ko suna tare da muharramanta, ko shi namijin zai zo ya wa mata dukansu sallama gaba ɗaya, wannan babu laifi. Amma a keɓance wani namiji ko a keɓanta wace mace, wannan yana iya buɗe alaƙa kuma daga ba ta zama mummunan alaƙa, kamar yadda ya zo a cikin Riyadus Salihin, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wa mata sallama, yana wa yara sallama, yana wa maza sallama, yana wa taron kowa da kowa sallama. Amma ba a keɓance wani mutum da yi masa sallama, musamman ana tsoron wata fitina za ta iya afkuwa. Shine abu na biyu, in an amincewa fitina, to wataƙila wannan zai iya buɗe alaƙa tsakaninta da waɗannan mazan.
To kuma wata alaƙan daga gaisawan nan ne fa kuma sai a shiga kuma hira wataran. Daga hira kuma sai alkawari, kamar yadda muka faɗa, ƙofofin nan guda shida ne. In ba a toshe ta farko ba, to an samu matsala. Nazaratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famau'idun faliqa'u. Nazaratun akwai duba, fabtisamatun akwai murmushi, fasalamun akwai salama, sannan kuma fakalamun akwai hira, famau'idun akwai alkawari, faliqa'un akwai haɗuwa, sannan akwai shaiɗani kuma shine na uku.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi, amin. Masu sauraro, da amsar wannan tambaya muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a daidai wannan lokacin. Sai fatan Allah ya azurta mu da yin aiki da abubuwan da muka saurara, amin. Sai lokaci na gaba idan Allah ya kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin. A nan muke sallama da malam da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa domin samun nasarar shirin, da sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo, da kuma wanda yake ɗaukar nauyin kamuku shirin, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Habib Jafar Madobi nake cewa da masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة، من سجد سجوده من شهد شهوده، محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة، من صلى صلاته